Abinda muke faɗa ɗan bid'a shine ku daina ƙarya wa annabi. Ku daina ƙarya wa annabi. Duk rigiman da yake tsakaninmu da ku akan wannan ne. Sheikh Malam Lawan Triumph ya fito ne akan sun yi ƙarya, suka ce an aifi manzon Allah da kaciyarsa. Kazalika an aife shi da tozali, yace ƙarya ne. Babu inda aka ce manzon Allah an aife shi da tozali ko an aife shi da kaciya. In akwai kuma a kawo. Sai yace in irin wannan ne, ai wasu daga cikin ƴaƴan arna ma ana aihuwansu da tozali. Idan ana aihuwansu da kaciya kai, kuma wannan maganan kafin ya faɗe ta ba ma ƴaƴan arna ba, mutane kai ƴaƴan fegan ma ana iya aihuwansu da mene? Da kaciya. Ka aihuwan mutum da kaciya baya cikin alamun da yake gwada mu'jiza, saboda mu'jiza ne na kowa da kowa zai iya samu. Amma za mu ɗaga mu karanta muku abinda muke so ku koma kansa. Akwai mu'jizozi sama da 1000 wanda ya kamata ku karanta, ba na ƙarya ba, na gaskiya da gaskiya. Ina fata an gane. Saboda haka wannan magana da Malam Lawan Triumph ya faɗa daren daƙam gaskiya ce. Yawa, kuma duk wanda yake da ja a kanta to ya shirya mana mukabala, muna shirye tsakanin mu da shi. Ya zo ya kawo inda manzon Allah ya ce an aife shi da kaciya. Wannan littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. A cikin wannan littafin na zabi in ɗauko wannan littafin ba dan komi ba saboda ƴan dariƙa sun yadda da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Me yasa nace sun yadda da shi? Saboda littafin sa na Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anan akan wannan littafin suke rayo ma nasu ne shi. Kuma har khalifa daga cikin khalifofinsu a Najeriya ya saka wannan littafin a jihar Plateau yake karantawa a lokacin, ake sawa a gidan rediyo, kowa ya sani. Haka ne? To idan dai kun yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kun yadda da imaninsa, har khalifa daga cikin khalifan Tijjaniya yana karanta littafinsa saboda yadda da shi. Kuma Shehu Tijjani ya ce a yadda da khalifansa a cikin Jawahirul Ma'ani. An ƙara bayani a cikin Ad-Durratul Kharida. In ka saba wa khalifa to sallan ka ma ba zai karbu ba. Yawa shine to khalifa ya yadda da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. To ga abinda Ibn al-Qayyim ya faɗa, ku saurara ku ji akan maganan kaciyan da ake rikici akan ta. Taho cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad a shafi na 81, wato ainihin bugun Mu'assasatul Risala, yace faslun, fasali ne fi khitanihi sallallahu alaihi wa sallam. Fasali ne magana akan kaciyar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi lokacin na yaro. Kaji wannan? Sai yace wa qad ikhtalafa fihi ala thalathati aqwalin. Malamai sun yi saɓani akan maganganu ɗai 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 guda uku. Akan maganan wame, shin an aifi manzon Allah da kaciya ko ba aife shi da kaciya ba? Sai ya ce ahaduha, na farko, annahu wulida makhtunan masruran, cewa an aifi manzon Allah da kaciyansa kuma an aife shi ne yana farin ciki, cikin farin ciki. Yace waru ya fi dhalika hadis, yace an rawaito hadisi akan wannan, la yasihu, sai dai kash hadisin bai inganta ba, hadisin mawdu'i ne. Wal kazibul mukhtalaqul masnu'u ala nabiyyi fadhalikal mawdu'u. A wajen malaman hadisi, malamai mai kuniya yace duk wata ƙarya wacce bata da gabar bata da yamma sunanta mene akan hadisi? Sunanta mene? Mawdu'i. To wannan hadisin mawdu'i ne, ba hadisin gaskiya bane, hadisin ƙarya ne. Kun ji ɗan dariƙa? Hadisin ƙarya ne. Kaji wannan? Sai ce zakarahu Abul Faraj Ibn al-Jawzi ko Ibn al-Juzi fil mawdu'at. Abul Faraj ya faɗi wannan hadisin a cikin mawdu'at, yace wa laysa fihi hadisun sabitun, yace wannan babu wani abun da ya inganta cikin wannan hadisin, babu wani magana da ya inganta kan cewa manzon Allah an haife shi da mene? Da kaciya. Wa laysa haza min khawasihi, yace wannan baya daga cikin abin da Allah ya keɓance manzon Allah da shi, yace baya ciki, wala baya cikin mu'jizar manzon Allah. Yan damfara kawai, dillalan sharri ba, jakadun kasafi. Yace fa inna kaseeran minan nasi, yace kaji da yawa daga cikin mutane da musulmi da wanda ba musulmi ba, yuladu makhtunan, kana iya samun mutum haife shi da mene? Da kaciya.
Dan Allah, tsakani da Allah, ku ba da shaida, Allah ya zamo shaida akan mu. Dan Allah, a cikin ku babu wanda ya sani an taba aihuwa anguwansu an haifi yaro da kaciya? Malam, aha, kace mene? Kanin ka uwanku ɗaya ubanku ɗaya, da kaciya aka haife shi a wani anguwa? A wani anguwa? A Dutsen Tanshi. Kai ma wa shahida shahidin min ahliha. Ɗanka sunansa wane? An haife shi da mene? Da kaciya. Kai ma? Saboda haka ga Malam Usama ya ce, ya ce ɗansa Yusufu, ya ce wallahi an haife shi da kaciya. Kai ma Ustaz, a asibitin Yalwa, a matsayinka na likita a asibitin Yalwa an haifi yaro da kaciya. To yan dariƙa dillalan sharri. To Malam Lawan ya fi ƙarfinku, nan gani nan bari, ku taɓa shi kuma mu ma ku taɓa mu. Yawa shine wallahi kuka taɓa Malam Lawan kun taɓa duk ahlus sunnan Afirka, bari ku ji. Kuma kun taro mace ɗin da ba ku san inda zai tsaya ba. Saboda haka ya kamata ku shafa kanku ruwan sanyi. Mun tura saƙo, rigimar da ke tsakaninmu da ku ta ƙare a littafi. Banda maganan tashin hankali, banda faɗaukan makami, banda faɗaukan makami. Allazi baituhu lizujaj la yarjumu an-nasu bil hijara. Me gidan gilashi fa baya tsokana da dutse. Ya kamata ku san wannan. Yawa, ya kamata ku san wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kun ji wannan karatun? Yace alqaulu sani, magana na biyu, annahu khutina sallallahu alaihi wa sallam, cewa an yi wa manzon Allah kaciya ne. Gashi nan fa a cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Yace magana na biyu shine an yi wa manzon Allah kaciya ne yawma shaqqa qalbahul mala'ikatu, a ranan da mala'iku suka zo suka sako lokacin yana hannun Halimatu Sa'diyya. Mala'ika Jibril ya sako ya zo ya kama shi, al'abu min al-gilmani. Hadisi ne wanda Anas bin Malik ya rawaito ƙarƙashin alam nashara laka sadara wa wada'na anka widrak alladhi anqada zahara. Anas bin Malik ya ba da labari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yal'abu ma al-gilmani, yana wasa tare da yara. Sai mala'ika Jibril ya sako daga sama da wani mene, da koko na zinare da ruwan Zamzam na aljanna a ciki, ya kama shi ya kwantar da shi. Fa shaqqa sadrahu, ya yanka ƙirjinsa, ya ciro zuciyarsa, ya cire wani nama, ya cire zuciyar, ya wanke a cikin wannan ruwa. Bayan ya wanke kuma ya ce wannan daga yanzu shedan bayi da wani rabo a jikinka. Ya koma ya ɗinke masa. Malam kaji sojiri, kuma ana ɗinkewa a lokacin ya tashi. Sojiri min indillahi kenan. Bala a lokacin ya tashi, yara sun gani an kama shi an tsaga ƙirji, suka watse, suka koma gida suka samu Halimatu Sadiya suna ce mata fa mata Muhammad, kutila Muhammad, an kashe Muhammadu, Muhammadu ya mutu. Mutane suka taho suka zo. A lokacin har manzon Allah an dinke masa har ya tashi yana tafiya. Yana zuwa sai gashi mutane suka haɗu da shi, lokacin jikinsa na kyalkyali. A wata ruwayan take fada. Wannan shakku din shine suka ce a ranan da aka masa wannan shakkun, a ranan aka masa kaciya, a ranan shakkun ya warke, a ranan kaciyan ya warke. Kaji kenan. Wannan in ba Allah ba wa isa? Innama amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun. Waye kun fa yakun? Ba fa in yasi ba, ba fa in yasi ba, me kashi, me majina. Yawa, wai ya ce wai sakani latifu na hawa kankan wa atani maqama kunkun. Na shiga bayan gida ba? A yana da kunkun na shiga bayan gida, amma ba na mene ba. To wannan shine magana na biyu. Magana na uku suka ce anna jaddahu Abdul Muttalib, lalle kakansa Abdul Muttalib khatanahu yawma sabihi, shine wanda ya masa kaciya a ranan bakwai. Shi ya yanka masa yanka, kuma shi ya masa kaciya, shi yasa aka masa aski. ‘Yan ɗariƙa dillalan sharri. Wai wannan maganan wai shi ne da ku je ku ɗaga hankali a Kano. Mutum da hujjansa yana kare martaban Annabi Muhammad, yana tsare martaban Annabi Muhammad, kuna masa sharri, kuna masa ƙarya. Wallahi Allah sai ya kunyata ku. Kuma sunna wallahi sai ta yaɗu a Najeriya. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Wallahi duk yadda ka kai baka isa wallahi ka tara sunna ba. Wallahi idan rana ta fito tafin hannu ba iya kare ta.
Yawa, saboda haka ahlus sunna ya rage muku ne ku tashi ku yi karatu kawai. Ba a gwagwarmaya da kame-kame. Yawa, saboda haka ku tashi ku yi karatu. Ku tashi ku yi karatu. Wannan shine gaskiyar magana. Ina fata an gane. Wannan maganan Abdullah ibn Abbas ita ce maganan da yayi magana akan ta, wanda Ata al-Khurasani ya rawaito da yake cewa an Ikrama an Ibn Abbas ya ce anna Abdul Muttalib, ya ce lalle Abdul Muttalib khatana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yawm sabihi, shine wanda yayi kaciya wa manzon Allah a ranar bakwai. Wa ja'ala lahu ma'dubatan, kuma ya sanya masa abinci, ya shirya abinci a wannan rana. Walima na mene kenan? Na suna. Wa sammahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi ya rada masa suna Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine abin da Abdullah ibn Abbas ya faɗa. Sai mu aje magana Abdullah ibn Abbas, mu ɗauki maganar dan dariƙa ko saboda muna tsoron ku. Duk da na ji wani rubebbe, Allah ya ji kansa ba dan ya mutu ba, shine wallahi Allah ya shirye wayannan malaman interfaith din, wayannan malaman interfaith din Allah ya shirye su. Wai ka ce ka fito wai kana malami, wani malami ne a Abuja, malamin interfaith, wai digital imam ko yana da ya fito yana cewa wai ai wannan maganan mutane suna kwance bai kamata ka dago ta ba. A bai kamata a dago ta ba, bai kamata a dago ta ba. A ku saurara, bai kamata a dago ta ba. Kai ka zo mutane suna riƙe da addinin su, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Mu abin da Qur'ani ya ga mana kenan, kai kuma ka zo ka shigo mana da interfaith, kake son muqaranatul aqaid, kake son muqaranatul adyan, kake son wahdatul adyan, ka kawo mana shi cikin addinin musulunci. Kai mun gayyace ka ne? Eh, mun gayyace ka ne? Ba mu gayyace ka ba kai ma. Amma kai waye kai a cikin addinin musulunci da har kai isa ka hada tsakanin lakum dinukum waliyad ka watsar da ita aqidar musulunci? Waye kai? Ahlus sunna abin da suke yi shine suna raye sunnonin da aka kashe su, raya su suke yi. Saboda haka kai baka da alaka da sunna ne hala, neman kuɗinka kake yi, kasuwancinka kamar da addini. Shi yasa kake ganin cewa dan me yasa malamin sunna wai Sheikh Abubakar Lawan Triumph wai laifin sa yake gani? Kai an ce maka ba maganin laifin ka ne kai? Wallahi ba abunda Sheikh Lawan Abubakar Triumph ya cancanta sai yabo. Saboda haka Sheikh Abubakar Lawan Triumph Allah ya saka ma da alkhairi. Ko gobe a sake bankadowa, ayi hayaki ayi hayaki da su gane, a hankali da su gane. Yawa, ba gudu ba ja da baya. Yawa, saboda haka interfaith ɗinka ka je ka riƙe interfaith ɗinka ka cinye, amma mu ba ruwanmu da interfaith. Kar ka kawo mana wani maganan wahadatul adiyan, ana maganan musulunci, ana maganan sunna, baka ciki. Kai kana ƙoƙari ne, ka je wajen mauludi, yawa, ka je coci, kuma kai ne zaka buɗe baki, ka je wajen shi'a, ka je wajen wane ne, ka je wajen duka wayannan, kana bin su ne kuma ba nasiha kake musu ba fa. A ba laifi ba ne a ganka wajen ƴan shi'a ka je nasiha, ba laifi ba ne a ganka wajen kafurai ka je kiransu zuwa ga addini. Inda matsalan take shine ka je haɗin kai, ka je haɗin baki, wannan munafurci ne kai ka. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ka ja mutuncin riganka kai digital imam. Yawa, musulunci sunna ba sa'ar ka bace.